Warware mana lamarin, duba da munin kafar rediyo ce, watakila wasu ba su san da zancen ba.
Ai baki sani ba. Inda lahira za a je a yi zancen nan a dan ana dawowa zan yi. Babu wanda kake jin tsoro a duniya sai Allah. Na ce miki jihohi a Najeriya guda 15 ne ko 14 wanda za ki ga uwa ce ta haifi 'ya'yanta, amma they are both Christian and Muslim. To kai ba za ka iya kashe wannan Christian ɗin ba, shi ma Christian ɗin ba zai iya kashe Muslim ɗin ba, daga ciki ɗaya kuka fito. To Allah Ubangiji da ya halice mu shi ya san me yake nufi da wannan alaƙar da ya haɗa. Kuma ko da kika ga na yi faɗa, ba haushi na ji ba. Ita ma Hadizan ta danganci Adama. Ba haushi na ji ba, in warware mata ne.
Na'am, to a warware mana.
Akwai waɗanda ba sa sallah kwata-kwata, pagan ne su a duniya. Sannan a duniyar Kannywood wa kika taɓa ganin an yi wa wannan tambayar? In za ki duba baya daga shafin Hadiza Gabon tunda take yi sai ni, ɗaukaka ta ce ta zo da haka. Kuma ina ƙara faɗa, wallahi har duniya ta naɗe ba zan fasa cewa ina da 'yan uwa Christian ba, haka Allah ya halitto mu.
Na'am. Ke kenan daga baya kika musulunta ko yaya?
Tambaya na kike yi?
Na'am.
Daga baya na musulunta. Amma ina da 'yan uwa musulmai wanda idan na gaya musu za ki yi mamaki. Ina da 'yan uwa sun fi 20 a Saudiya. Kin ga musulunci tun zamanin annabawa ake musulunta? To a tunanina ba wani abu bane.
Sosai kuwa.
Amma a yi haƙuri, kin san ba inda ake samun matsalar nan sai a Kano.
Me yasa?
Abin da yasa ban san abin da yake damunsu ba, ko shekara 500 ka yi a Kano. In dai sun san yare ne kai, misali ma ba a gaban su ka musulunta ba, sai an ma wannan gorin addinin. Kin ga irin haka ne yake sa wasu ba sa barin 'ya'yansu su musulunta. Daga baya za a masa, amma mu ai musuluncin ya ratsa mu, iyayenmu ba sa damuwa.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Ba sa damuwa.